In ka je ba wilaya Amirul Mu'minin, sunanka sorry. So da kula da yayanku akan waɗannan ɓangaren, san Annabi, iyalin gidansa, sannan Alƙur'ani, wanda kuma shi wannan Alƙur'anin da shi manzon Allah ya amfani da shi ya gyara komai, ya gyara kowa, har ya zama da cewa wannan al'umman ta zama al'umma, har inda Allah subhanahu ta'ala yake jawo hankalin su mu'minai a daidai wannan lokacin cewa ku tuna ni'imar da Allah subhanahu ta'ala ya muku. Iz kuntum a'da'an fa allafa bayna qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala hufratin minan nar fa anqadhakum minha. Ku tuna wannan ni'ima din. Al'umma ce mabambanta, wanda in ka duba sabanin da ke tsakanin ƙabiloli, kamar yadda na faɗa da farko, musamman tsakanin Aus da Khazraj a Madina, sannan su kansu a cikin Makka ɗin, banu wane, banu wane, banu wane, haka suke. Amma manzo Allah ya iya dunkule su a ƙarƙashin wannan tutar na Alƙur'ani, suka zama ƴan uwan juna, masu kishin juna, wanda kuma suka haɗu suka isar da sako. Wanda wannan za ka samu cewa a dunkule wannan hadisin kawai ya isa ya zama izina wa al'umman ƙasar nan ta yadda za su iya tunkaran babban maƙiyinsu, wanda shi ne kafircin duniya, wanda kuma a wannan ƙarƙashin, a ƙarƙashin koyarwar Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi da tafarkin Ahlul Bait, za a iya wayar da kawukan mutane su fahimci saƙon, su fahimci ina saƙon yake, su fahimci me ya hadafin saƙon, kuma su zo su ɗabbaka shi. Kuma su yi ɗan ƙanƙanin lokaci Allah subhanahu wa ta'ala zai canza ita al'umma ɗin ta hanyar su. Akwai daga cikin bayanin jagora, Allah ya ƙara masa lafiya, yake cewa ta hanyar maulidi ne ake tunanin za a sauya ƙasar nan. To amma ta hanyar maulidi ta wani hanya? Da ni da kai da ke da wani gudunmuwa muka ba da, me muka yi, wasu irin ɗabi'o'i muka aikata su wanda har wasu mu za su iya gani su gane cewa wannan tafarki shi ne daidai? Wani mawaƙi yana cewa inna shama'ila kulluha law jussidat fi khalqi insanin lasara ko lakana Muhammad. Wan nur in alamatu bi kalmatin yughni an tafsiri sara Ahmad. Ɗabi'o'i, kyawawan ɗabi'o'i gaba ɗaya, inda za a tattara su a mai da su jiki, to wannan jikin zai fitar da Muhammadu.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Za a ce wannan kyakkyawan ɗabi'a ne, a haɗa shi a mai da shi jiki ya zama jiki, to wannan jikin wa za ka gani? Ya halatta. Kuma ke cewa haske, in ka san abin da ake ce masa haske a kalma, wanda wannan kalman bai buƙatan bayani, bai buƙatan tafsiri, to wannan hasken zai zama Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam. Bi mislihi aqsama al-ilahu bi ismihi min duni kullil khalqi wa mumajjada. Cewa da irin manzon Allah ne Allah yake rantsuwa da sunan, da irin kaga Allah ya rantsuwa da wani, da irin wani in ba manzon Allah ba, da irin manzon Allah ne Allah yake rantsuwa da sunan shi, sabanin dukkanin halittu. Allah subhanahu ta'ala kuma ya ƙarfafa, ya tamjidi akan wannan cewa irin su manzon Allah ne kawai Allah yake rantsuwa. Wa innaka wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima. Yake cewa salla alaihi Allah ma zikira ismuhu abdan wa kabbara rabbahu wa tashahhada. Allah ke salati wa manzon Allah. Duk lokacin da wani bawa ya ambaci sunan shi, Allah ke masa salati.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Duk lokacin da bawa ya kabbara ya ce Allah akbar, Allah ke wa manzon Allah salati.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Duk lokacin da bawa ya yi tahiyya, Allah ke wa manzon Allah salati.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wanda yake nufin cewa ɗabi'o'in manzon Allah, wanda da a ce al'umman musulmi za su ɗauki ɗaya Cikin 10 su ɗabbaka shi, da ba za a sami wanda ba musulmi ba, da ba za a sami wanda bai musulunta ba, da an nemi kafirci a rasa. Da a ce za a ɗauki a cikin ɗabi'o'insa, a ɗauki 1 bisa 10 a ɗabbaka su a cikin al'umma, da kowa ya zama mabiyin Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam. Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi tun kafin a aiko shi, me sunan? Sadiqul Amin. Ba haka ba ne? Amma ka duba al'ummar musulmi yanzu ya suke ta ɓangaren gaskiya. Kila a duk mutum 100, kila ka samu mutum biyar masu gaskiya. Haka ne ko ba haka ba? Gaskiya tun kafin a aiko sunan Sadiqul Amin. Ka ɗauki ɓangaren amana, shi ma ka ɗabbaka shi a cikinmu, ba ma a cikin ama ba, ka ɗabbaka shi a cikin mu ‘yan uwa almajiran sai Ibrahim. Yau ƙarya ta zama wata abu wanda yake duk mutumin ma da bai iya ƙarya ba, to ba zai yi tafa'ul cikin mutane, wanda har ya riga ya saba, har ma yanzu an ɗauki ƙarya ba matsayin ma laifi ba, duk tana cikin akbarul kaba'ir. Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku kiyaye kanku da ƙarya. Ƙarya yana kai mutum zuwa fajirci, fajirci yana kai mutum zuwa wuta. Idan mutum ya zamanto yana ƙarya, yana kyauta da ƙarya, sai Allah ya rubuta shi a makaryaci. To ka duba yau al'ummar musulmi yadda ake fitowa ranakun maulidoji, amma a wurin ma sai an yi ƙarya. Ba a maganar amana, ba a maganar cika alkawari. Wanda ba ruwaya za a kawo ba, na san duk waɗannan ruwaya an sani yadda manzo Allah yake mai cika alkawari, mai gaskiya, mai riƙon amana, mai sakin fuska, mai kyauta, mai waye, mai waye, duk waɗannan abubuwa, musamman irin wannan yanayin da ake ciki. Ka ba mutum abinci ya fi kai masa wa'azi, ba haka ba ne? Ka raba abinci ya fi kai wa'azi muhimmanci. Tunda damuwar mutane bai wuce abin da za su ci ba, ga yanayi, ga abin da ya kama da haka. So ala ayyi halin ya kamata mu tambayi kawo kanmu ne. Daga cikin waɗannan ɗabi'o'i da wanda da su ne manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya jagoranci al'umma, da shi ne ya yi nasara ɗan ƙanƙanin lokaci, mutanen da suke makiya masu tsananin gaba suka zo suka bi shi. Wasu irin musassalai ne za mu iya gwadawa wanda zai zamanto cewa wani abin zai nuna cewa 100% muna koyi da Annabi rahama? Wannan na san kowa in ya tambayi kanshi ya san cewa aksarin abin da ake faɗa na soyayyar gaskiya da baki, ɗabi'o'inmu sun yi nesa. Kamar misali ‘yan uwantaka, ukuwa al-islamiyya, wanda wannan ‘yan uwantakan yana da gaya mahimmanci, saboda gaya mahimmancinsa ne ma ya zama abin da ya fara yi da ya hijira a Madina, wannan haɗa ‘yan uwantaka. Wane ɗan uwan wane ne, wane ɗan uwan wane ne, wane ɗan uwan wane. Kuma ya ba da musassalai sosai tsakanin mumini da mumini kamar jiki ɗaya ne, mumini da mumini kamar gini, da ire-iren waɗannan abubuwa. Kuma idan za mu koma baya, kowa in dai mutum ya ɗan kwana biyu a harkar nan, ya san irin wannan abin da manzo Allah ya da haka yan uwansa. Haka ne ko ba haka ba? Yan uwantaka ta yadda ba za ka iya cin wani abu ɗan uwanka in ba zai samu ba gara ka. Batun isari, wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Aka samu wannan duk yan uwa, kai an kasance duk wani hadisi da aka karanta, to sai an ɗabbaka shi a aikace kafin a bar wurin. Wannan sai zamanto an samu ƙarfi, an samu tagomashi ta inda kuma saƙon yana tasiri. Duk inda aka je aka yi magana, sai ga maganan ta tasiri. Za ka samu mutum ɗaya zai yi magana, sai maganan ta tasiri kamar me?
Amma tun da aka aje waɗannan abubuwan, sai muka zama to muna tafiya a kan iska. Za ka samu gungunmu da yawa a magana, magana ba za ta yi tasiri. Kuma a lokacin ba ana sunnanci ne ba, ba makarantar Ahlul Bait ake yi ba, sunnanci si makarantar Ahlus sunna ake. Amma me? Amma da hadisi, saboda hadafi da manufa da niyyar mutane, za a karanta hadisi a ɗabbaka, sai ga abubuwan sun yi tasiri. To amma yanzu ga wilaya, ga abubuwa da daman gaske, sai zama to abin da ya kamata mu yi ba shi muke yi ba. Babu yan uwantaka a cikinmu, babu tausayi a cikinmu. Duk ire-iren waɗannan abubuwan da Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya nuna da magabata, ashidda al-kuffar ruhama bainahum, to sai zaman to ire-iren waɗannan abubuwan sun fara nisa a cikin. Ala ayi halin, abin da ya kamata mu yi dangane da abin da ya shafi wannan manzo mai girma, ya dai kawo wannan sako, kowa ya sani. Kuma kafin ya kawo saƙon nan, ya wahala gaya wajen isar da saƙon nan. Ba tarihi za a ɗauko an yi kaza, an yi kaza, amma kowa ya san gwagwarmayar da Annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi suka sha daga da sahabbai shi a Maka, har wasu suka yi hijira aka dawo aka Habasha, kuma shi kanshi ya hijira zuwa Madina, kuma daga nan aka ci gaba da fafatawa da gwagwarmaya. Aikin shi ne isar da sako ɗin. Kuma amma da suka jure, sai da aka yi gaci. Amma yanzu muna iya tambayan kawukanmu, me muke yi wajen isar da wannan sako? Na'am, kana iya cewa ai al'ummar musulmi yanzu sun cika ko'ina a kowane ɓangare, amma mai taron tsintsiya ake cewa ko ba shara. Na farko dai, musulmi ba shi da kima, musamman a ƙasar nan da muke ciki, musamman ma kuma a ce ɗan Shi'a. Me yasa ɗan Shi'a bai da kima? Wannan ya kamata kowanne mai tambaye kan shi. Za ka iya cewa a duk duniya musulmi ba su da kima, jinanan su an mai da shi ba komai ba. Wanda kamar na san masu bin social network za su iya ganin ko a shekaran jiya can ne a Syria, Isra'ila ko ta kai hari, ana bikin naɗa wa sojoji ƙarin girma, an kashe wajen mutum 50, wajen 150 suka ji. To a kowane lokaci maganan kenan za ka sami wannan cewa al'ummar musulmi kuma wannan bala'in da suke ciki sakamakon sun aje abin da Allah ya umarci, sun aje wilaya, sun aje Alƙur'ani. Shi ne kawai. Amma da sun ɗauki Alƙur'ani, sun ɗauki wilaya, sun ɗauki wasiyan da manzon Allah ya bar musu, yi tarikun fikum sakalai, da ba za su shiga wannan musiba ba. Domin amma musamman abin da yake da muhimmanci, mu a nan ƙasar ba ya itibari da ɗan Shi'a yana da haƙƙi a haƙƙinsa na ɗan ƙasa. Ba ya itibari, ko da ko an faɗa, to amma aikace za a ga ba haka ba. Ya kamata mu yi Shi'a mu zauna mai nazari, me ya jawo mana wannan abu? Me yasa ba a itibarin a matsayin al'umma wanda har za a ga haƙƙinsu? Har yanzu ɗin nan in wata musiba ta same mu, akwai ɗan uwan musulmi da suke murna, ba haka ba ne? Ka dubi dai waken da aka yi na Zaria, wasu har walimomi suka yi a wurare daban-daban. Ko na gab da zaɓen nan da za a yi na wannan zaɓen wanda Nasiru la'anatullahi alaihi a Kaduna, wasu a Kaduna sun yi murna. Sai zamanto shi dan shi ana ganin shi ba kowa ba ne, ba komai ba ne, jinin shi ba komai ba ne. Ya kamata mu yi nazari, shin ɗabi'o'inmu ne da muke yi, ba mu mu'amala masu mai kyau da mutane ne, ko me jawo mana? Wato wannan kamar a sami ya kamata kowanne mai tunani me yasa. Ɗazu muke magana da wasu ɗan uwana batun in ka ɗauki tsawon shekarun haka da shekarun Izala, an ba mu girme su ba, za su girme mu. Haka ne ko ba haka ba? Daga lokacin da Izala ta zo ƙasar nan da kuma lokacin da su Malam Hafizullah suka fara kiransu, to in ka duba shekarun, to za ka sami kusan shekarun daidai ne.
Ko ma ya zama harka ta riga ko kuma sun ɗan riga harka ta riga. Amma ya aka suka kawwana kan suka zama al'umma har suka zama abin itibari a ƙasa baki ɗaya, amma shi ɗan Shi'a bai zama ba. Wannan ya kamata mu nazari. Muna lura da yadda Izala suke muhimmantar da al'amarin ilimi. Muna lura da wannan. Me yasa mu ba mu yi? Musamman akwai wani abokin karatun a Kano, ɗan Kano ne, yake gaya mana cewa ni ne muke magana, muna irin tattaunawa nan, sai yake ce mun shi abin da yake bashi mamaki, dama Izala su muhimmantar da karatu fiye da, sai ya ga 'yan Ashabul Kahfi su ma yanzu ba abin da suke da ya wuce research da bincike a manyan makarantu da duk wani abin da ka sani. Ya ce kuma ɓangaren ɗariƙa, ɓangaren Makari, Farfesu Makari, su ma haka ne, yana buɗe makarantu a ko'ina, yana kaza, yana kaza, yana kaza. Kamar yadda 'yan Izala suka jajirce wajen ɓangaren karatu, to haka ma su ma. Yake ce ma, amma kuma matasan ku an bar su da tara gashi da ba ka jin tsoron mustaqbal ɗinku. Wani ne ba mu ba yake mana wannan tunanin. Mu muna wannan tunanin? Matasan mu suna wannan tunanin? Babu wata al'umma da za ta samu ci gaba a duniya da lahira in ba da ilimi. Kuma jagora sun sha faɗa cewa ita wannan harkar asalinta daga ilimi ne. Daga jami'a ta faro ma. Amma menene shirinmu na wannan ɓangaren? Shi wannan mutumin yake cewa ya zauna ya yi nazari a BUK kawai, ya lissafa doctors matasa 'yan salaf a wasu department, ba duka ba, ya ce sai da ya lissafa mutum 60, amma iyakan sanin shi daktoci 'yan Shi'a guda huɗu ne. Kuma yanzu haka da za ka zo nan jami'an Jos, University of Jos ɗin nan, ka je ka bincika ɗaliban da suke makaranta ɗin musulmi baki ɗaya, kila za ka iya samun kashi 9 cikin 100 za ka samu ɗan Izala da sauran mutane, kila ka samu ɗan Shi'a. Kuma ka je sauran jami'o'i abin da za ka samu. Wani irin bacci muka yi? Da wani abu ne za mu taimaka ma wannan bawan Allah? Ta yaya za mu isar da saƙon Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam a cikin al'umma, musamman a wannan lokacin da ake amfani da hujjoji da abin da ya kamata? Mu wani irin bacci muke yi har an kai wannan musawa? A hanya nake gaya ma Malam Ahmad cewa sati 2 da suka wuce ina university PG school, na yi sati guda. Amma waɗanda suke registration tsakanin PG da abin nan masters da PhD, za ga matasa ne, sa'annin 'ya'yanmu ne duka, kuma da 'yan Izala. Har na gama maganar shi a kowa. Wannan ba ƙalubale ba ne? In ka duba 'yan uwa, ummahat, sayyidat, ɓangaren likitancin nan, ɓangaren waye, ɓangaren waye, duka fa za ka sami mu zero ne. Saboda haka na bujiro da wannan ne don jawo hankalinmu mu nazari sosai. 'Yan uwa, mun yi bacci. Za mu samu limaman mu Ahlul Bait alaihi salatu wasallam sun gina ɗalibansu ne akan mene? Akan ilimi. Suna cewa jahilanmu sun fi malaman Ahlus Sunna. Amma mu sai abin ya zama akasi. Ka ɗauko ɓangaren Alƙur'ani Da ya fi komai muhimmanci, abin da muke da'awan shi muke so ya tsayar da rayuwar al'umma, ya zama ya aiki. In za ka tattara matasanmu, ƙila, ban san, ƙila a nan za a iya samun hafizan Alƙur'ani ƙila kamar guda 10 matasa wanda suka haddace Alƙur'ani gongon. Ya ga an ce ba za a samu guda 10 ba, to ƙila za a iya samun guda biyar. Kuma yanzu inda za a zo karatun Alƙur'ani yanzu, a kawo matasan Izala, a kawo matasan mu, a ce kowa ya zo ya karatun Alƙur'ani wanda yake da ka'ida da komai da komai, su waye za su ci kunya? Amma kuna wannan nazarin? Da Allah, ‘ya'yanmu matasa, kuna wannan nazarin? Kuna nazarin ƙalubalen nan da yake kanmu? ‘Yan uwa mata ba, hafizai guda nawa ne a cikinku? Amma kuna ganin yadda har mata suna haddace Alƙur'ani a Izala, ba ku da labari? Amma mu me yasa ba za mu yi ba? So ala ayyi halin, Annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi ya zo da Alƙur'ani, kuma tinkahon mu da kuma fatan jagoran mu shine wannan Alƙur'ani. Ina kira ga matasan mu. Wanda ni abin da ya fi ban mamaki yanzu, mu dai a wurin mu za ga hatta su matasan ɗariƙa ana sallar asuba za ga kowa ya ɗauko Alƙur'ani suna zuwa masallatai ana koya musu karatu. Amma mu yayan mu ko an buɗe podium ma ana karatu ɗin kaɗan ne suke zuwa. Haka ne ko ba haka ba?
Kaɗan ɗin ma mata.
Musamman mata ko?
Kaɗan ɗin ma mata ne.
Oke, kaɗan, ka ji ma kaɗan ɗin ma. A dama wannan bisa al'adarmu na harka, ai kowane gari in ka ga makaranta ta tsaya sistoci ne. Ba haka ba ne? Kowane gari haka ne. Wanda matan da suke da ilimi a cikin mu sun fi burazun da suke da ilimi. Wannan kuma ba ƙaramin haɗari ba ne. So ala ayyi halin, ina jawo hankalinmu, bayan da za ka yi ka ɗabbaka saƙon da manzon Allah ya zo baka san saƙon. Zai yiwu? Zai yiwu ka ɗabbaka saƙon baka san shi ba? Hadafi da manufan jagora shine wannan Alƙur'ani ya zama shi yake gudanar da rayuwa. Da ya zama to ba mu san Alƙur'ani ba, ba mu da ilimin shi, ya za a yi aiki a cikin mu? Kuma kowa ya san cewa kowace irin gwamnati da ilimi ake gudanar da ita. Shin in Allah ya karmar jagora da hadafinsa, za mu ɗauko hanyar 'yan salafawa ne a ba su su riƙe? Tambaya nake yi. Mu duba kawukanmu. Nan ai Jos ne, babban birni ne, aƙalla mu muna ƙauye ne. Amma mutum nawa ne za su iya riƙe wasu ministry a cikin 'yan uwana? Mutum nawa ne? Mu yi wa kanmu adalci. Kaga tahaddidin ƙalubalen fa yana da girman gaske. So in dai da gaske ne muna son Annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko muna so mu ɗabbaka saƙon da ya zo, to na farko, abu na farko da za mu yi shine dole zaman to ɗabi'o'in mu ya zama irin da Alƙur'ani.
اللهم صل على محمد.
Dole mu zama to masu mene? Makarimul akhlaq. Waɗannan ɗabi'un ya zama duk wanda zai yi mu'amala da kai ya ce kai, ya yi mu'amala da bawan Allah. Kawai matsalar shi kawai da ya shi a sai kun ga wannan matan, kai, wannan matan mutumiyar kirki ce. Ai da zaran kin yi mu'amala da ita kin san baiwar Allah ce. Matsalar ta kawai yar Shi'a. A kasuwa a ce kai haka ne, a makaranta a ce haka ne. Ga yaron nan yana da ƙwazo, ga hazaƙa, ga ƙoƙari, amma matsalar shi kawai ɗan Shi'a ne. To in muka yi haka, abin da malam yake so, na farko mu kyautata ɗabi'o'inmu. Sannan abu na biyu, mu san abin da muke yi. Ya zo cewa Allah ya ji kan mutumin da ya san daga ina ya fito, a ina yake, kuma ina za a ko? Ya kamata kowanne ɗan Shi'a ya zama ya san haka. Sannan ya zama to kowannenmu yana da Hadafi, musamman da ya matashi yanzu, ya ji cewa nan da shekara kaza yana so ya zama kaza ta ɓangaren ilimi. Ta yiwu matashi ya ce, to ai ni ba ni da kuɗi kuma iyaye na ba su da ƙarfi, saboda haka karatu ba zai yi ba. Ko ana iya kawo wannan. Fa iza azamta ne Tawakkal ala Allah, ka dogara.
Tawakkal ala Allah.
Wallahi ni na fahimci cewa ilimi, in dai ka ji za ka yi ke niyya, to duk abin da yake da alaƙa da shi Allah zai buɗe maka. Da yawa za ka ga lokaci ya yi ko za a registration, ba ka da kuɗi, amma sai ga Allah ya buɗe wata hanya. Amma matsalan ka ji cewa ba za ka yi ba. Kuma in mutum zai ilimi, ya sani cewa akwai aiki a gaban shi, kana so ka tallafa ma addini. Idan har yaron ɗan izala zai iya zagewa a jami'a, ya zaga cewa sai ya fita da first class, ban ga dalilin da yayan za su dinga fita da second class ko upper ko lower ba, ko a ce ma mutum ya fita da third class. Wani abin takaici ne sosai. Saboda ka in kana jami'a, to ka sani malam yana sauraron za ka zo ka bashi, ka ba da awansa gudunmawa kowane kwas kuma kake. Kuma yara da akwai, za ka samu in banda ciwo, za ka samu mutum fa ya gama sakandare wai amma bai rubuta na kowa ya wai bai da kuɗi. Matashi ne ba, za ka samu yana da wayan 10,000 ko 20,000 ko 30,000, yana da kayayyaki na gayu wanda ya sai su da tsada, amma ba zai iya biyan kuɗin ne kowa ya ba, yana jiran sai baban ya biya mishi. Alhali baban yana fama da mahaifiyarsa da ƙanninsa da abin da ya kamata akan wannan sai ya ki. Za mu ci gaba muna haka dan Allah? Yaron da ya kai musawayin balaga ya kamata ya taimaka wa mahaifinsa. Ko mu muhimmantar da al'amarin sana'a tsakani da Allah. Wannan ma yana daga cikin naƙasun yaran mu gaskiyar lamari. Wasu ba sa son wahala, ba sa son meye za su yi su motsa jikinsu ko abin, suna buƙatar kai komai a musu a kyauta. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu muhimmantar da al'amarin ilimi, musamman Alƙur'ani nan. Bai kamata a ce a samu wani gida na ɗan uwa wanda ba a iya karatun Alƙur'ani ba. Tsakani da Allah abun kunya ne, abun a zubar da hawaye. Bai kamata a samu ɗan uwa ba shi da ƙoƙari wajen neman na halal ɗin shi. Bai kamata a ce a gari, a anguwa, a samu akwai ɗan uwa a ce kuma akwai wasu sun fi shi kyawun ɗabi'u. Bayan da za a yi wannan saƙon ya zama ya yi tasiri. Amma in muka tattara gaba ɗaya, muka ɗabbaka abin da muka koya daga Ahlul Bait, to cikin ɗan ƙanƙanin lokaci saƙon zai yi tasiri, kuma hadafin na tabbatar da saƙon da Annabi Rahama ya zo da shi zai zama ya haɗu. Kuma wannan wani abu ne wanda yake mai sauƙi wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ba tare da na sai na tsawaita ba, na san kila akwai abin da lokaci ya riga ya yi. Da fatan cewa ɗayan abubuwan da na faɗa Allah ya sa mu amfani da su, kusakuran da muka kuma Allah ya gafarta mana. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala haɗa mu cikin ceton Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, duk da yanayin lokaci gwargwado ne mun ji sako kuma wanda alhamdulillah duk inda ake buƙatar maulidi aka samu irin wannan kalmomin, to sai dai a ce masha Allah, alhamdulillah. Dr. Yusuf Abubakar daga Saminaka, Allah saka da alkhairi. Muna fatan kuma in Allah ta'ala ya sa mana cikin rayuwa, shekara mai zuwa yan uwa zai zama mun yi samu wani tsari na musamman da shiri mai dogon zango. Ni da ana kallon fina-finan Hausa, la'alla za a fahimci me nake nufi da mai dogon zango. A duk wata, kowace halka mu ga mai ta ajiye, ta yadda yayin da za a samu wata 10, to ƙoƙarin kawai gabatar da shirye-shiryen gabatar da shi maulidin ake yi. Yau ne ta taɓa kowa, mun karɓi wannan uzurin, mun taɓa haka, amma ne jance ɗan abin da ya sauka shi za a gabatar. Ina gaba tare na ja wani dogon lokaci a nan ba, tunda ga malam Awal yana tare da mu, dan ƙarin wani ta'aliki ko wani abu da shi haka dai za mu so ta'aliki da Allah ya zama ya ɗan ƙara wani abu Dare ba. To amma dai ba makawa, kusan abin da kuma zai faru kenan. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kai shi gida lafiya, Allah ya saka masa da alkhairi.
Ilahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا شفيع ذنوبنا أبا القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة. Alhamdulillah, a cikin lokaci wanda yake ɗan ƙayyadadde mun samu tunatarwa wanda take da wato ainihin tasiri da kuma ƙoƙari daban-daban da ya zama da cewa na san a kamar Malam Yusuf Abubakar, Allah ta'ala ya saka mishi da alkhairi.
Ilahi.
Wanda lokacin nan ba jiran da yake ba, ko ka yi amfani da shi ko ba ka yi amfani da shi ba, tafiya yake. Saboda haka abin da ya fi muhimmanci shine mutum ya amfana da shi lokacin nan, musamman a wajen abin da ya shafi hidimta wa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.